Daga cikin al'amuran da Allah ya hore min, ya sare min a rayuwa, to tashar tsandauri ta Dala da take zuwa ciki ƙaramar hukumar Kumbotso su ne abin da duk lokacin da na waiwaya sai je to alhamdulillah, kai kawo ta yi tasiri, domin tashar nan a zahiri ga ta nan a zaune. Sai mutane manoma guda biyar su iya haɗa ƙarfin su, ko su 10, ko ma su 50, ko ma su 250, su haɗu su yi cooperative, wasu haɗin gwiwa, yadda wannan ya kawo tan 1, wancan tan 5, wancan tan 10, su har haɗa, ko wancan ya kawo buhu 5, wancan buhu 20, wancan buhu 7, duk a har haɗa, kowa an san abin da ya kawo, a zo a yi yadda za a saita kayan nan a fitar da su waje. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Na suna dai Ahmad Rabi. Kuma ɗan shekaru ne da nufi 70 ba kaɗan. An haife na garin Babura, a lokacin tana ƙarƙashin garin Ɗanbatta a sunan gunduma, wato district. Alhamdulillah, na yi karatu a Ɗanbatta ɗin da Kaduna Polytechnic da Bayero University. Na kuma fara rayuwar aiki na ta bayan gama digiri na farko da kungun kamfanin Alhaji Aminu Ɗantata, inda na fara Ɗantata Organizations kenan, inda na fara kusan 1982 tun a Makurdi, na zo na ci gaba a Kano. Kuma alhamdulillah, na yi ritaya daga wannan aiki 1999, na shiga sabgogi na kasuwa da kuma siyasa ga dangana. Aka yi je aka zo, ina ayyuka iri daban-daban, har na zo na yi shugabancin cibiyar ciniki, masana'antu, ma'adanai da al'amarin gona ta Kano, wato KACCIMA. Na zo kuma na yi shugaban irin wannan cibiya na jihohin Arewa baki ɗaya. Sannan na zo na yi shugaba, nake mataimakin shugaba na cibiyar ciniki ta ƙasa. Kuma na yi ta kai kawo akan al'amuran tattalin arziki a ƙasar nan. Ina kusan shekara 24 zuwa da 5 yanzu ina wata hukuma da aka kafa da take kula da al'amarin tattalin arziki na ƙasa da saita shi na yadda za a fita daga cikin larurori, a kama kuma turbar da za a kai labari domin samun ci gaban tattalin arziki da zaman lafiya, samun ayyuka ga mata da yara da dukkan al'umma. Wannan kusan na yi mamba na kwamiti ɗin tsare-tsare hawa-hawa, na shugaban kwamitoci manya da yawa, musamman na yadda ake saita yadda al'amarin kasuwanni, al'amarin tattalin arziki zai gudana cikin sauƙi. Da dama daga cikin al'umma da muke kai kawo, yau mu shiga jirgi da su, gobe mu shiga mu haɗa cikin tashar jirgin ruwa, ina jin maganganun su. 1987 sai na kafa ƙungiya ta musamman domin taimakawa su waɗannan ƙananan masu shigo da kayayyaki wanda suke kawo kwantena ɗaya ko kwantena biyu, kayan su ba yawa, amma kamar muna na kamfanin Alhaji Aminu Ɗantata, a lokaci ɗaya duk sati za mu kawo kwantena 5, 10, a wata za mu kawo 20, wani lokacin 50 a wata ɗaya. Saboda haka muna kawo kaya da yawa, kuma sai kaya na su fita sau ɗaya, su sake fita, su sake fita, amma wani mai kwantena guda ɗaya ko biyu mai ta haɗuwa da shi wata 2, wata 3, wata 6, har kayan su faɗa gwanjo bai iya. Sai na ce to abin da zan yi, na lura cewa yawancin mutane ba su waye ba da kan yaya ya ake harkar, ba za su iya ɗaukar ma'aikaci kamar ni ba, domin yadda Alhaji Aminu ɗauke ni aiki a lokacin, Allah ji kansa rahama, da albashi na da sauran kayan more rayuwa kamar gida da motoci da sauran yadda zan tafi a jirgi aji na ɗaya da sauransu, da kuma Allah ya sa duk wani abu na ƙwarewa in na ce gashi za a bani kuɗin, za a biya inda za a biya, na je na ƙware, na san makamar aiki. Ba kowa zai iya haka ba. Shi yana da kwanteno da yawa, duk abin da ya kashe a kaina ba wani abu ne na tada hankali, amma wanda zai ɗauka na kuma kwantenar sa biyu ce ko biyar ko iri na, wanda za a kashe kuɗi da to zai kasance abin da kamar wuya. Saboda haka sai na ce bari mu ƙungiya, tunda kamar yadda na faɗa, na shugabanci cibiyar ciniki ta Kano da farko, KACCIMA. Sakamakon haka ni mutum ne dan ƙungiya, na saba da ita tun a sakandare. Saboda haka na jawo wanda suke fita, na samu haɗin gwiwa da tallafi na dattijan arziki Alhaji Sa'idu Dattijo Adahama, da kuma ba zan manta ba Awali Ilu, lokacin yana shugaban cibiyar ciniki, da kuma Dr. Nuruddin, shi lokacin yana bankin Arewa, Bank of the North, da sauran muhimman mutane da suke kai kawo akan al'amarin shigo da shige da fice na kayayyaki. Muka kafa ƙungiya ta musamman. To daga wannan ƙungiyar ne ma Allah ya sa na fahimci cewa ba mu da mafita sai mun yi tasha ta tsandauri. Na yi bincike na ya za a yi tashar tsandauri, na kai na kawo, na kai na kawo. Kusan 1999, lokacin da na bar aiki da Alhaji Aminu Ɗantata, na kama kuma kayan da na'in.
Ƙoƙarin kafa ta. Na je gurinsa, na je gurin Alhaji Aliko Dangote, na je gurin muhimman mutane da dama, duk na ji hankalinsu a zo a yi. A ƙarshe Allah ya tabbatar min da ita, ya kasance Dala Inland Dry Port, tashar tsandauri ta farko a arewa, a Najeriya ɗin ma. Allah ya sa muka kai gaci, muka sa yarjejeniya da gwamnatin tarayya akan yadda za mu kafa ta, suka ba mu ka'idodin da za mu yi, abubuwan da za mu yi, abubuwan da gwamnati za ta yi mana, da yadda hannun jari zai zama da sauransu. Muka gama waɗannan al'amura, yau alhamdulillah an gama gina Dala, an sai kayan aiki, an ɗauki ma'aikata, ana nan ana ƙoƙarin hada-hadar yadda kowa zai ci amfanin tashar tsandauri. Gwamnatin jihar samu ƙarin kuɗin shiga, masu fitar da kaya su samu sauƙin fitar da su, masu shigowa ma su samu sauƙin shigowa da su. Al'amuran da na fi alfahari da shi shine daga cikin al'amuran da Allah ya hore min, ya yassare min a rayuwa, to tashar tsandauri ta Dala da take zuwa ciki ƙaramar hukumar Kumbotso su ne abin da duk lokacin da na waiwaya sai ce to alhamdulillah, kai kawo ta yi tasiri, domin tashar nan a zahiri ga ta nan a zaune. Mafi yawancin masu fitar da kaya da shigo da su, mafi yawan masu shigo da su musamman, ba su san ka'idoji ba, saboda haka ba sa bin su. Da zarar kayan su sun zo sai kasance akwai kaza babu, kaza babu. Me za su yi to? In sun ce za su gyara kayan, za su shekara. Saboda haka sai dai ba da cin hanci, kuma dama lokacin corruption ya fi ko ya kama ƙasa. To wannan shine a taƙaice muhimmin al'amari na kafa tashar tsandauri, kuma ta yi tasiri da dama da suke cikin tsari, musamman kuma rashawa da cin hanci da yadda ake hana ruwa gudu. Wannan su ne abin da suke daƙile amfanin Dala, wanda yau ya kamata a ce Kanawa da makwabtanmu na ba cikin jihar ƙasa ba kawai, har na ƙetare cikin Nijar da sauran Kamaru da Chadi, ya kamata a ce sun amfana. Amma yau kamar yadda muke magana ɗin nan, wannan ƙaramin gari Benin Republic su suka fi samun amfani, Kwatano sun fi samun amfanin al'amuran da ake kai kawo da mu Kano, da kuma kuɗin da yake sa ake samu a ƙasar Kwatano gaba ɗayanta. Kamata a ce Kano tana samun fiye da shi daga al'amuran da muke, dan abin da yake fita daga nan ya fi na can. Kuma wannan al'amari shi yasa muke kira da gwamnatin jiha, da ita muke haɗin gwiwa dan mu samu bakin zaren yadda za a samu alherin mutane su ƙara samun aikin yi, maza da mata da yara da kowa da kowa, domin alherin da ake sa rai in aka ce yau da mata da yara kowa ya samu abin yi, har ma ana neman waɗansu daga ko almajiran da suke zuwa suka cika mana gari. Idan muka samu bakin zaren, wallahi almajirin da ya zo, in dai da ba za mu yadda duk wani ɗan ƙaramin yaro wanda ya bai kai shekara 10 ba za a yadda ba, ana kama shi a kai shi gurin iyayensa kuma a kulle su. Amma duk yaron da ya zo nan neman abinci daga shekara 12, 14, wanda zai iya yin abin da zai zama ya samu abin da zai ci da kansa, wallahi a Kano za ta yi maraba da duk 'ya'yan da suka taho daga ko ina ne, ba ma arewa ba, daga ko ina ma suka zo a duniya za a samu abin yi. Ka duba kamar riɗin nan, ka duba musamman zoɓo da sauran al'amura. Muna da in arzikin mu ya kasance muna samarwa mutane aiki, maza da mata, ana faɗin su mata da yara su suka fi yawa, kuma su ne larura, su ne marasa ƙarfi. Sauran manyan mutane sun san yadda za su yi ɗan tsururucin su kai labari. Saboda haka duk abin da mutum yake yi grade grade ne. Batun ka samu kayan da zaka sa kwantena guda kai kaɗai ba lallai ba ne. Ɗayan biyu ne: in ka so ka haɗa gwiwa da kai da wane da wance da wane, za ku haɗa ku yi tan guda, za ku yi mota guda, ku biyar ne ko ku 10, ko ina mutane su yi ƙungiyoyi, in su riƙe amanar juna, to sai mutane manoma guda biyar su iya haɗa ƙarfinsu, ko su 10 ko ma su 50 ko ma su 250, su haɗu su yi cooperative, wasu haɗin gwiwa, yadda wannan ya kawo tan ɗaya, wancan tan 5, wancan tan 10, su har haɗa, ko wancan ya kawo buhu 5, wancan buhu 20, wancan buhu 7, duk a har haɗa, kowa an san abin da ya kawo, a zo a yi yadda za a saita kayan nan a fitar da su waje. Idan suka zo sai a fitar da suna ɗaya na wannan cooperative nasu. Saboda haka ba abin ji idan Allah ya sa kuma mutum zai iya yin mota biyu, mota ɗaya, mota 20, wato kwantena ɗaya, kwantena nawa, shi kaɗai zai iya yi, falillah alhamdu fa'ima. Amma ko za ka iya yin kwantena biyu, uku, sai ka ce a'a, ni da wani da wani, shi ya kawo kwantena hudunsa, ni da ba da biyar na wancan ya ba da ɗayansa, wancan ya ba da ukunsa, mu har haɗa ya kasance za mu fitar da kwantena 50 da suna ɗaya. To a inda kuke aika kayan kun fi daraja. Madalla da wannan dama, Allah ya sa albarka a cikinta. Waɗanda kuma suka asasa wannan damar, Allah ya karɓi abin a gurinsu a matsayin ibada, ya sa albarka, ya sa kuma ƙasarmu ta samu alherin da ya kamata ta samu ta wannan ƙoƙari da ake.